Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu wanda muke tattaunawa da tsofaffi da kuma 'yan dambe wanda suke lokaci da ma makaɗan dambe da ma makaɗan dambe da 'yan kallo har da ƙungiyoyin dambe. To ni mai gabatarwa da farko sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Yau masu kallo, ga mu mun ƙara faɗowa kan Labaran Ɗan Gwamba, makaɗin damben Najeriya kuma galadima na makaɗan dambe, haka ne?
Haka yake, insha Allah.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, mun ƙara zagayowa kanka.
To masha Allah.
Da farko zan so ka ƙara gabatar da kanka a cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu. Allah kulli halin dai sunana dai Labaran Ɗan Gwamba. Kuma ni ne galadiman mawaƙan damben Najeriya.
Haka ne.
To alhamdulillah, yanzu dai ina nan zaune a Kano tare da jama'ar Kano tukuna kafin Allah ya Na'am Malam.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kai makaɗin dambe ne kuma wanda ka shahara a kiɗan dambe. Idan kafin mu nutsa cikin wannan shiri namu, da san bana an yi festival.
Haka yake.
Kuma baka samu halartar wannan festival ba.
Insha Allah.
Ya ka kalli wannan damben festival da aka fafata a wannan shekara? Ka taɓa ganin yanayin irin dambe na wannan shekara?
Tsakani da Allah Ali, ana festival a wurare daban-daban. In gani a waya, wani kuma a yi tare da ni, wani a fara tare da ni in bar wajen. Amma gaskiya ban taɓa ganin festival da ya ƙayata rayuwata ni ne na ji daɗi kuma ya ban sha'awa kuma ya na ga tsarin shi yawa. To na bana dai da ya zo babu wai wani gidanmu ɗaya. In dai kana buga ma waccan jiha, wannan yana buga ma wancan jiha, da ta haɗo kuwa to dole ne sai an yi. Ta haɗa gida ɗaya, Jamus da Jamus, ta haɗa gida ɗaya, Gurumaɗa da Gurumaɗa. Ka ga kuma an yi irin abin da ya ƙayatar da jama'a, to sai mu ce ai alhamdulillah.
Haka ne.
Gaskiya ya burge ni.
Misali Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kana harkar kiɗan dambe kuma ka kai shekaru kana nan kiɗan dambe. Misali zan ƙara maimaita maka tambayar da na saba maka, shekarar ka nawa kana wannan harkar ta kiɗan dambe?
Gaskiya zan iya kai kamar kusan shekara 18 kenan yanzu dai ina wannan harkar.
Shekara 18.
Eh, a fili dai, ba wai zaman ƙauye ba, shi zaman ƙauye a ajiye shi. A bullowa ta dai kowa ya sani na kai shekara
Misali a wannan shekara 18 da kai, ka taɓa halartar damben festival?
Gaskiya Na halarta, ban halarta ba. Don a shekara wajen kusan 4 da ta wuce an yi shi a Abuja, ina gidan Ɓamɓarewa. To ƙungiyoyin da suka zo sun so a ce ni ne makaɗin wajen, amma sai Ɓamɓarewa bai yadda ba. To wannan halarta na je rana ɗaya har yau kuma in baka manta ba har zanta mun yi da kai a wannan lokacin, inda na wasu irin su Ebola, Bahagon 'Yan Sanda, Mai Takwasara, su John Cena, duk na yi waƙoƙin su a wannan ranar. To daga wannan ranar dai ban ƙara halartar wannan wajen ba.
Haka ne.
Insha Allah.
Misali idan muka ce yan damben nan ɗaya bayan ɗaya, bara mu fara da Dogo Mai Takwasara kafin mu zo kan Alƙanin Bello, ko kuma bara mu ce bara mu fara da Alƙanin Bello. Shine sarkin dambe a wannan lokaci. Daga lokacin da Alƙanin Bello ya fara dambe har ya zo ga sarautar dambe, menene Alƙanin Bello ya yi? Za mu bi 'yan damben nan ɗaya bayan ɗaya.
Masha Allah.
Menene Alƙanin Bello ya yi wanda kai a saninka, a fara kiɗanka da harkar dambe, wanda kake gani ya yi abu na jarumta?
To alhamdulillah, Ali Kanin Bello inda ya yi harka ta jarumta Ali shine na farko, kowane ɗan dambe da Ali ke dambe da shi, an yi zaman waɗanda yake bi bashi ba su da yawa, sai dai masu bi ne, irin su kamar Ebola, irin su Bahagon Aliyaro, irin su Mai Takwasara, irin su Garkuwar Cindo. Amma kuma duk haɗuwar da Ali ka yi a hannunsu bai sa ya karaya ba, haka ya dinga biye su, haka ya dinga biye su. Ya yanzu shi da wasu su sun komo kunnen doki, wasu kuma Eh, wasu kuma ya zamanto abin da ya rage ya rama bai wuce ɗaya ko biyu ba.
kenan.
To kaga duk ɗan dambe adda hoɓasa irin wannan, ai sai ka ce mai jarumi ne, saboda yana da hankurin a dake shi yau ya faɗi, a dake shi gobe ya faɗi, shi ma in ya samu ya rama, a kwana ana da dukan sai ya faɗi, kuma a yi kwanaki kuma in Allah ya ba ya sa ya rama. Sai mu fara daga kan Ebola. Idan baka manta ba, shekara 2 da suka wuce baya an yi zaman Shi ya fara galaba akan Ebola.
Shi Ali kenan.
Shi Ali. Aka dawo Ebola yana galaba a kansa, yana galaba a kansa, yana galaba a kansa. Sai aka dawo yau in Ali, in Ebola ya buge Ali yau, Ali in dai suna yi gobe kuma shi kuma sai ya rama.
Ali ya rama.
To an kai ƙarshe dai tika tika tik, damben Katsina da ya zamanto na ƙarshe tsakanin su har Ebola ya bar dambe. Ina ganin ni ban yi zaton yanzu Ebola na bin Ali kisa ba, ko kuma a ce ina tunanin ko su zo duro ko kuma ya dai rage ko da ɗaya. Ebola shi ya ajiye. To ka ganin wurin na Ali ya burge ni. Na biyu, an dawo wurin Garkuwar Cindo, mutane masu cewa ai bai iyawa da Garkuwar Cindo, bai cin komai in dai na gasa ne a Garkuwar Cindo.
Kan Garkuwar Cindo.
Yawwa, sai aka zo aka fara damben nan na diye diye wanda suka yi damben mota.
Damben mota.
Kuma sai Allah ya taimake shi sai ya ciyo wannan mota. Kaji ɗaya. An sake an dawo Katsina, Ali ya sake buge Garkuwa. Kaji biyu. To ai ko a wannan wurin ma nan ma kuma ya taka rawar gani. Da shi da Mai Takwasara suna 7, sai in ce kila ko da 0. Yau a kwana a tashi, abin da ya rage ya cimma Mai Takwasara saura kisa biyu.
5-7 kenan.
To ka gani, to ai ko Ali ya taka rawar gani.
To misali, idan muka ce ɓangaren jarumta, kai makaɗin Ali Kanin Bello ne. Kuma kowa ya san ka da kiɗan Ali Kanin Bello, kusan zamu iya cewa ba za a ce ita ce bakan da ka ba, amma tana daga cikin manyan waƙoƙinka wanda kake alfahari da ita. Ali naka ne. Menene kuma Ali wanda kake gani yayi a harkar dambe wanda kake gani abun bai maka daɗi?
Abin da Ali yake yi wanda bai man baya min daɗi shine kamar irin kwaɗa magana irin wadda bata dace ba ko ga masoyi haka. Sai na biyu, idan yau Ali ya bar garin nan, kamar yana da mai gida a Kano ko kamar irin ni, ni a cire ni, don ni komin waya sai ya kira ni. Amma kamar irin su mai anguwa, irin su sauran iyayen gida ne, su Alhaji Musa, irin sauransu, ya kira mutum ba dan kafin ya kira mutum ba ƙaramin aiki ne ba Ali. To nan ne yake da matsala. Matsalar shi ta biyu, ta uku, Ali idan yau ka ja shi ka kai shi wurin wani malami, iyayen gida ne ke gaya ma Ali, ni na ba da kaza akan wannan harkar taka, amma idan Allah ya kaddara ka ci, to ka ba Ka cika kaza.
Ka cika kaza.
Ali bai da ƙoƙarin wannan, zai sha in ya ga ya samu kawai zai share ne da wannan al'amari. To kaga wannan ɓangaren Ali yana da matsala. Nan ne matsala Ali ta ƙarshe. Amma ɓangaren gida ne da iyaye ne, sai in ce ni yan dambe ma da na san a yau Najeriya na sun taka rawar gani game da gidajensu, to ba su wuce min mutum uku ba. Na farko Ali, na biyu Mai Takwasara, na uku Bahagon 'Yan Sanda, in kan laɓo ka dawo da Autan Ɗan Banza da Ali Zaki.
Ɗan Alan Arewa ke.
Eh, inda suke birge ni, abin da duk sun ka samu ba za su bari ya lalace a banza ba, sai sun je gida a ƙauyukansu sun kafa wani foundation akan wani abin da sun ka samu.
Wato kuɗin da bai zama a banza.
Yawwa, to kaga a wannan ɓangaren suna birge ni tsakani da Allah. Don yau Mai Takwasara idan ka je a cikin garin su na ƙauye, ya yi gini irin na ƙauye. Ya zo Rahab Bunza ya sai fili ya gine ginin zamani. Ya je cikin garin Bunza ya sai fili ya gine ginin zamani. Ali Kanan Bello yana da shanu a daji yanzu haka a hannun Fulani, yana da su a 'yan uwan shi. Haka Mai Takwasara yana da shanu a 'yan uwan shi, yana da shanu a wurin Fulani.
Haka ne.
To kaga ai sai in ce su sun mori damben su.
Gaskiya sun more.
Shi kuma Bahagon 'Yan Sanda yana iya buɗe wani ɓangare na kasuwanci. Shi kuma Ali idan ya samu, shi kuma idan ya je gida sai ya samu hanyar da ya zama tuho tabbas ga inda ya sa kuɗinsa, inda daga baya zai waiga ya ga cewa wannan abu ga abin da ya yi, ba irin sauran wasu 'yan damben mu waɗanda ya zama to da sun samu.
Haka ne, Kuɗin ba su kuɗin ba su tafi a banza To misali, Labarin Dan Gwamba, bara mu mun gama da maganar Alƙalami, bara mu koma kan Dogo Mai Takwasara.
Sai dai abin da Allah. Na'am.
Dogo Mai Takwasara, na san kila ka san shi na dambe tun kafin ya kai kaman haka.
Mai Takwasara tun ma baya dambe na san shi.
Ka san shi tun baya.
Tun baya dambe, tun yana dan mai tsitsin shi.
To misali, a damben Mai Takwasara, wace jarumta Mai Takwasara yi maka wanda kake gani lalle jarumi ne a matsayin ka na tsohon makaɗin dambe wanda kuma ka daɗe kana
Lalle Mai Takwasara ko ai shi ma ƙarshe ne a harkar jarumta. Na farko kaga Mai Takwasara da ya taso yana koyon dambe, ba na mantawa kisan da an ka fara yi masa shine na marigayi Shagon Ɗan Rijau. Daga kisan Ba are ne, a Banco an ka yi shi.
Daga kisan ba kudu ne ko ba arewa?
Idan yau an ka shiga midiya ka binciko wannan dambe sai ka same shi. Sai ya buge shi. Daga wannan lokacin sai suka tashi da shi da Dogo Ɗan Bara, don da yake Dogo Ɗan Bara ya riga shi dambe. Sai suka same ni Makera.
To daga samun nan na Makera Mai Takwasara sai ya zamanto zaruntakarsa gaba gaba ce. An yi zama ina Lagos, ina Mai 12, Mai Takwasara Shamsu ya tare ƙofa, babu wani mai shigowa, da Shamsu da Autan Ɗan Bunza da Autan Bagaye da Dogon Ɗan Jamilu. In dai kana Guruma da ko ba kuɗi ka shigo, wa'annan mutum huɗu ba ka isa a ce ka ratsa su ka wuce ba, ƙarya kake yi.
Sai ka faɗi.
Eh, sai ka faɗi. Sai gashi Mai Takwasara ya same su a Alaba. Na farko ya yi dambe da Shamsu, wannan lokacin ne ya fara kashe Shamsu, shine ɗagawar shi ta farko.
Shi Mai Takwasara.
Eh, ya sake ya kashe Dogon Ɗan Bunza, ya sake ya kashe Dogon Ɗan Jamilu. Amma marigayi Autan Bagaye ban san, ban ga damben su ba, don ban taɓa ganin sun yi dambe ba. Na biyu ya sake iske ni Mina, Bahagon Balangada da Bahagon Audu Argungu suna cikin lokacin su. Shi ya fara kashe Bahagon Balangada, wadda za a ce yau ga kisa ta ƙwarai wadda wani ɗan dambe ko na Guruma da ko na kudu gashi nan wanda an farawa Bahagon Balangada, Mai Takwasara ya fara mai ita.
Eh, Amina ko?
Amina. To a wannan ɓangaren kaɗai ya isa a ce Mai Takwasara ya yi zaruntaka gaskiya.
Haka ne. To idan muka zo mun gama da ɓangaren jarumta, idan muka zo akasin jarumta, shi kuma Mai Takwasara menene yake wanda yake gani ya kamata a ce a shawarar ka ya gyara?
Yawwa, babba abin da ya kamata Mai Takwasara shi kuma ya gyara ɓangaren sana'arsa ta dambe shine, na farko yana da wata matsala shi ma. Abinda an matsalar shi, Mai Takwasara ne yau wani mai gida ne zai nemi namba shi a bashi, a kira Mai Takwasara ko game da a bashi wani abu, ko gehen samun kuɗi, ko gehen a gaisa a yi zumunta, sai ka kira Mai Takwasara kira 10 bai ɗaga ma waya ba.
Haka ne.
Yana da wannan ɗabi'a.
Ko da ya san lambar ka?
Ko to ko ni nan ma na sha kira ne bai ɗagawa.
Eh, lalle wani abin gyarawa ne.
Kaga wannan na farko abin gyarawa ne. Na biyu, idan ka kira waya ta yi, wani lokaci suna yawan zama da Shagon Shafsha, sai dai ya ce Shagon Shafsha ya ɗaga waya. Kaga wannan ɓangaren Mai Takwasara yana da wannan matsala wanda ya zama to yana da kyau ya gyara, don duk wanda a cikin jama'a idan yana fa haka to yana iya rage ma kansa Sapota da farin jini.
kansa farin jini. Haka ne.
Ka ji matsalarsa wadda na sani, amma bayan ita ni gaskiya ban san wata matsala ta shi ba.
Haka ne. Alhaji Labaran Dan Gwamba, idan muka ce shi Dogo Mai Takwasara da Alƙarin Bello, dukansu sun yi dambe a festival, kuma za mu iya cewa dukansu sun buga da yaransu. Alƙarin Bello, idan muka ce wannan wato Dogon Sani kamar yaro ne a wajensa, Kamar yadda ya gaya min, ya riga Dogon Sani shiga harkar dambe.
Ƙwarai kuwa. Ya riga shi.
Ya ka kalli damben Dogon Sani?
Ai idan baka manta ba, ɗazu na yi ma magana cewa inda damben bana ya burge ni, bai bar gida ba, bai bar baƙo ba. Saboda me bai bar gida ba, bai bar baƙo ba? Kaga Bahagon 'Yan Sanda ya buga da yaro ne, Bahagon Manca.
Bahagon Manca.
Ali Kanin Bello ya buga da yaro ne, Dogon Sani Gidan Ɗan Kande. Mai Takwasara ya buga da yaro ne, Bahagon Mai Takwasara. Garkocin ya buga da yaro ne, Shagon Yalo Ɗan Suru.
Haka ne.
Kaga damben nan babu wanda ya isa ya ce ai an yi son zuciya ko an yi son kai ko an yi menene, Ta riga ta haɗo ne, babu yadda za a yi sai an yi. Kuma yadda sun kai ɗin nan ne sun birge ni gaskiya.
Haka ne.
Da waɗanda sun kai biyayya cikin su da waɗanda ba su yi biyayya ba, ni dai duk sun birge ni. Saboda mutum ya nuna sana'arsa sana'arsa ce, shi ma ba ƙarami abu ba ne ba. Yanzu kamar ni ne na a filin waƙa, ban taɓa samun wani mutum wanda zai zan cewa yau ina jin shakkun shi wai bana iya waƙa gaban shi ba, bai isa ba, kowane ne shi wallahi. To shi ne sa ita sana'ar ka idan za ka yin ta, to ka tsaya ka tabbatar da za ka yi ne, kai ne za ka yi abin ka, ba wani ne zai ma ba.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, na san ka san yadda ake wasanni kala daban-daban daban a festival. Idan ka duba akwai wasanni daban-daban har zuwa kan dambe. Amma kusan kowane wasanni za ka ga ana yin sa, gwamnati ta shiga tana ba da kuɗi, tana wato an dai ƙayata wasan. Kuma harkar dambe har yanzu ci gaban ya iya kai ga wannan. Kai a matsayinka na tsohon makaɗin dambe wanda ka daɗe kana wannan harka ta dambe, ya kake gani za a yi wani su ƙungiyoyin nan da masu harkar damben nan, wanne shawara kake ganin za ka iya ba su wanda za su iya kai wannan wasan ga gaci har ya kai ga irin wannan fage?
To alhamdulillah, an zo wajen. Malam Ali, tsakani da Allah, ƙungiyoyin nan na Najeriya na yanzu nan suna taka rawar gani wadda amma ka san matsala ɗaya wadda muke da ita yanzu a mu harkar arewa, Ba mu da manya masu Yawwa, kamar shugabanni.
Kamar yaya?
Ai komi an ka ce shugaba ya shiga ciki, ana sa ran yayi kyau. To shugabanninmu ba su damu da irin al'adunmu ba. Kama daga kan kansila har abin da ya kai shugaban ƙasa, in dai mutumin arewa ne, ko in ce malam Bahaushe ne, to bai san kishin arewa ba, kuma bai san kishin al'adun gargajiya ba.
Haka ne.
Saboda ina da dalili. Na farko, kadiba yanzu kamar Nijar. Idan an ka ce yau za a yi kokuwa, za ka ga gwamnoni, dan majalisu, manya-manyan ma'aikata, za ka ga sa su halarci wannan wajen, kuma za su sa jariyarsu gwargwadon hali don su ga cewa al'adunsu sun bunƙasa.
Haka ne.
Da Allah ina son in tambaye ka, a cikin nan zaman mu na arewa ga harkar dambe, wani babba ne ka ji ya fito karara cewa yau gashi ya taimaka da dambe, yana so a yi kaza? Babu.
Babu.
To ba mu da manya, ba mu da manya masu son al'adunmu. Sun fi son al'adun wasu akan nasu. Shi ya hana dambe ya je wani wuri wallahi. Da suna da son al'adu, kai in kare maka karab, mu malam Bahaushe ko junan mu ba masu. Ko junan mu ba masu, balantana ma harka al'adunmu.
Haka ne. To misali shi wannan wasa na dambe ai ya kai shekaru, ya ma girmi wasu wasannin da dama. To abin mai isa wasan ya iya kai ga haka?
Babban maganar da nake gaya maka kenan, manyan mu ba su son harkar.
To me yasa ba su so?
Yawa, to abin da yasa ba sa so saboda bai musu ba. Sun fi son su kalli ƙwallo wanda
Ana ganin kuma kamar shine kusan al'ada ta farko a cikin al'adun Najeriya.
To ai na banza ne a wurin su.
Musamman a nan arewa.
A'a, su a wurin su yanzu kaga in yi za a yi a ce dambe,
Kokowa.
Kokowa, yaɗi, langa, waɗannan su ne al'adu irin na malam Bahaushe. Wani shugaba ne kaji ya fito ƙararra yau yana son ya taimaka wannan abun, shi ma idan za a yi irin babban wasa wanda za a yi a ƙasashen waje, shi ma yana son ya ga cewa wannan abun ya kai can? Wanne ne kaji? Sardauna ne ya ɗan ɗauko ɗan kwaikwayon abun nan har ya ɗan bunƙasa Shago, ya bunƙasa ɗana ce. Tun daga Allah ya mai rasuwa babu shugaban ƙasan da ya sake kula da harkar wasannin gargajiya na arewa, babu shi.
To shi misali Labaran Ɗan Gwamba, kamar yadda na ce kai makaɗi ne kuma ka daɗe kana wannan harka ta kiɗan dambe. Tun ma kafin ga kiɗan dambe ka yi harka ta kiɗa da sauransu har ka faɗo kan kiɗan dambe. Idan muka ce kiɗan dambe kiɗa ne wanda yake yana buƙatan ku kanku ya zama kun samu ci gaba, a ce ƙila zamanin ya wuce haka, ya kai sama da haka. Ku kuma kuna ganin me kuke buƙata a ce gwamnati ta shiga domin ta taimaka muku domin kuma kiɗan naku ya wuce haka?
To alhamdulillah, kamar dai wannan magana da na gaya maka ta farko ita ce ta shafi dambe, ta shafi makaɗan dambe, kuma ta shafi ƙungiyoyin dambe, ta shafi 'yan dambe. Saboda in yau an ka ce an haɗa wannan abun, ana son wannan abun ya ɗaukaka, da manya sun sa hannu daga gare shi ya bunƙasa, mu ɓangaren ƙungiyoyi dole ne sai mun samu wani abu. 'Yan dambe ɓangaren ƙungiyoyi sai sun samu wani abu, su kuma ƙungiyoyi su amfana a wajen manya. To in ba su samu ba, ya za a yi mu bunƙasa?
Haka ne.
Babu shi.
Haka.
Don haka wannan laifin ba na kowa ne ba, na malam Bahaushe ne mai kuri da shi ɗan arewa ne. To abin da annan ke na magana, al'adun gargajiya ba sa so. Tunda ba sa so ko babu yadda za a yi wannan abu yayi.
Gaskiya ne.
Sai dai kawai su ƙungiyoyin nan da Allah ya ba iko yanzu suna iya ƙoƙarin su su ci gaba da yi ga daga nan har da Allah ya anshi rayuwar mu, kowa shi huta.
Misali yanzu Labaran Ɗan Gwamba, kana ganin wannan harka ta gargajiya musamman dambe, a hasashenka kana gani nan gaba da ɗan wani lokaci yanda ake ganin ana barin wasan yana taɓarɓarewa, nan gaba wasan ma ba za a zo a neme shi a rasa ba?
Wallahi babu shi nan gaba, nan shekaru kalilan nan gaba za ka neme shi ka ji dambe babu kwata-kwata, babu shi.
To idan misali babu dambe, to wani al'ada 'yan Najeriya su kawo, musamman 'yan arewa, wanda zai kwafe makamin dambe?
To wani al'ada ne? Ba ka ce gidanka ba ka son shi sai gidan wani, ya za a yi al'ada ka ta tafi? Sai dai mu koma al'adun wasu. Koma can ana kallon al'adun wasu.
Haka ne.
Yanzu ka diba, ɗan arewa ne, haihuwa arewa, uba ne Bahaushe, uwa ce Bahaushiya, amma ya fi son ƙwallo akan dambe. So nawa an kai?
Haka ne.
Su shugabanni suna iya hawan jirgi su je wata ƙasa saboda kallon ƙwallo. Amma in nan Najeriya aka yi ne, wani bai zuwa, sai ga cewa ai shi in ya zo gida kamar ya ɓata ma kanshi lokaci ne ko wani abu wani abu.
Haka ne.
Duk wannan abun yana daga cikin rashin son juna da rashin son al'adun gargajiya.
Da son wasan ya kai inda
Ya kai inda ya kai, saboda a tunanin su manyan, In ya kai inda ya kai nan gaba, ai su 'yan damben za su bunƙasa, za su zama wani abu.
Misali, idan muka zo kan su 'yan kallo, supporters kenan, kana ganin akwai wani gudunmowa da shi ɗan kallo zai ba da a wannan harka har ya zama wasan ya kai?
su kuma ba su Ai 'yan kallo ko yanzu na suna iya ƙoƙarin su, don da ana yadda 'yan kallo suke son su raye wa'annan abubuwan, wallahi da haka gwamnati ta shigo ciki, da tuntuni an wuce wurin da kila damben zai sai a ji shi yana America, yana Germany, yana ina ne haka, inda duk inda ake yi an kace wata shekara ta zo, ai ga 'yan dambe kaza, shekara kaza za su buga dambe tsakanin su da kaza da kaza. Babu. Amma wallahi 'yan kallo suna iya ƙoƙarin su.
Haka ne. Misali, ƙoƙari wani iri?
Yawa, alhamdulillah, ai duk ɗan kallo ya taso, baka san yadda ya yi ruwa da iska, zafi da sanyi, ya samu abin sa ba, ya zo yana wa ɗan dambe liƙi, ya gama komai.
Haka.
Ya zo yana wa mawaƙi liƙi, ya gama komai. To amma kai babba da kake kurin kai ɗan arewa ne, ka ki taimakawa wannan abun ya je, ya za a iya je? Kai, musuluncin ma ba a taimaka mai ba, balantana ma Balantana ma al'adun gargajiya.
Haka wasa.
Allah ne ya
Idan muka zo abu na kusa da na ƙarshe, Alhaji Labaran, na san kana da waƙoƙi da yawa wanda suke su ne bakandamanka, su ne kuma wanda kake alfahari da su. Na taɓa tambayar ka bakandamiyarka, kuma har ka rera min waƙa a cikin bakandamiyarka. A cikin waƙoƙinka kamar guda nawa ne wanda ka fi ji da su a waƙoƙinka?
Na farko dai ina ji da waƙar Cindo ɗan Gurmaɗa. Na biyu ina jin daɗin waƙar Bahagon Ina jin daɗin waƙar Bahagon Cisco. Na huɗu ina jin daɗin waƙar Ali Kanan Bello. Na biyar ina jin daɗin waƙar Mai Takwasara, ina jin daɗin waƙar Ebola, ina jin daɗin waƙar Bahagon 'Yan Sanda. Wa'annan waƙoƙin duk inda za a yi, ko da competition za a yi na waƙa, ina sa ran cikin su sai na samu wadda na wuce wani da ita.
Za ka ci. Haka ne. Su waɗannan 'yan dambe da kada wanda kake jin daɗin waƙoƙinsu, akwai wani alheri da suka yi maka ne sama da sauran 'yan dambe?
To alhamdulillah, na farko Cindu ɗan Gurma da shi as sanadiyan in fito in baro ƙauye in fara zuwa kamar babban waje haka. Kaga dole in yi alfahari da Cindu. Na biyu Bahagon Balangada shine ɗan dambe na farko da ya fara ya ɗinka mini riga da ya cikinta da wando, kuma ya bani manyan kuɗi.
Hagon Balangada.
Bahagon Balangada.
Haka ne.
Har in mutu, har in daina wannan sana'a, ba zan manta da Bahagon Balangada ba. Na uku sai na ce maka Bahagon Cisco. Bahagon Cisco kawai waƙa shi ta yi ne. Na farko baya zama ma wajena. In yanzu a cikin shekara 3 bai wuce mu haɗu da shi sau ɗaya ba, in mun haɗu shi sau ɗaya kuma shikenan, ba za mu ƙara haɗuwa ba. Amma kawai Allah ya bani waƙa shi ne kawai yadda mutane ba su yi tsammani ba.
Haka ne.
Na biyar Shakundo Ali Kanan Bello, don shi Ali Kanan Bello shi zan yi alfahari da shi a harkar dambe. Na farko shi ya san ƙauyenmu, saboda ni, saboda soyayya ta da shi, ya je har ƙauyenmu, ba ne ba shi ko sisi, ya kaɗo ya je iyaye na, ɗan uwa na, mutanen garinmu, sai mun yawo cikin ƙauyenmu, kowa ya gani ya ga kowa, sannan kuma ya kaɗo kan shi ya yi tafiya, ya yi mun alheri, ya yi tafiyarsa. A kakab yan dambe ban da kamar sa.
Ali Kanin Bello.
Yawwa, amma kuma waƙar da na yi na samu amfani da ita, Bago 'yan Sanda bai cika yi min wani alheri ba. Amma idan ina waƙarsa sai in ce alhamdulillah. Na farko a sanadiyan waƙarsa na samu mashin, shugaban samarin Zamfara ya bani. Na sake na yi waƙarsa, an ban janareto. Akan waƙarsa na samu kuɗi. Akan waƙarsa na samu sutura. To kaga Bahago ni bai cika yi min alheri irin haka nan ba, amma dai waƙa shi wala ina alfahari da ita saboda ina samu da ita.
Haka ne.
Mai Takwasara shi ma gwargwadon hali yana yi mini, amma bai kai Ali Kanin Bello ba, saboda shi muke ƙasa ma ɗaya da shi.
Shi Mai Takwasara.
Dan jihar Kebbi ne, ni ma dan jihar Kebbi ne. Yana local government, yana under Suru local government, ni kuma ina under Bagudo local government. Amma Mai Takwasara har yanzu bai taɓa sanin garin mu da sunan ya je ya kai min ziyara ba. Kuma an taɓa yi masa aure, ni na zo har garin su, an taɓa yin auren yaro na, na gaya masa, amma Allah bai bashi iko ba. Amma ni kuma inda ya birge ni, akwai wata rana yana nan Kano, ɓamɓarewa ya aza dambe na. Daga nan suka hau mota da shi da sauran 'yan dambe, kamar gobe za a yi ajon nan, kowa ya wayi gari ya ga Mai Takwasara kawai a Maraban Yanya.
Maraban Yanya.
To a wannan wajen na ji daɗin Mai Takwasara inda baka yi tsammani ba.
A sanadiyan zuwa ne da an ka ta kiran waya, ai dogo ya zo, dogo ya zo, gidan damben ne ya zama Ya ɗinki, ya yi mutane, kuma sai na samu alheri.
Ya ɗinki.
Kaga ba zan manta da shi ba. Yawwa, kaji abin da annan.
Haka. To misali waɗannan 'yan dambe kusan za mu iya cewa kusan dukkan su jarumai ne wanda ka lissafa. Zan so a cikin minti ɗai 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 da rera mu waƙoƙinsu wanda su ne kake alfahari da su. Mu fara da kan Dogo Mai Takwa, ko kuma mu fara da Sarkin Dambe Alƙalin Bello.
To, Ali Kanin Bello dai ai ko bare ne a waƙa shi ba, Ali ai an san waƙa shi ne, ka sani.
Amma wasu ai tun da shi fira tafiya take ko da wani lokaci. Kila wani ya ga waccan, wani ko bai ga waccan, wannan zai gani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya yi shirin yaƙi, raba gardama, Ali Kanin Bello. Gidigwa motar yaƙi ba a san ki sai ta ɓaci na Bello. Sama ƙarhi, ƙasa ƙarhi, yaro ina za ka bi ka nemo hanya. Taho mai bi da mazan yaƙi.
To misali waƙar Alƙalin Bello kenan. Wannan duk da cewa ba kiɗa a wannan haka, amma na ji kamar an sa kiɗa. Alhaji Labaran nan Gwamba, an ci aikin mutum ya bai sha kai ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne, Haji Ali.
To bara mu je waƙar Dogo Mai Takwasara.
Kwanda shiri Mai Takwasara, dogo na mano ɗan mutanen Ginga, ciyon ajali baka tausayi in ka zo. Babban mutum na Ali Oshishi Baleri, zo da shiri Mai Takwasara.
Alhaji Labaran Dan Kwamba, wannan waƙoƙi naka za mu iya cewa kusan da kiɗa ba kiɗa an kare da za a ji kamar akwai kiɗa a ciki.
Gaskiya ne.
Wai me sirrin ne? Akwai wani abu da kuke sha ne wanda yake kawo muku irin wannan zaƙin murya?
A'a Ali, babu wani shaye-shayen komai, kawai in dai Allah ya baka abu shikenan, ya baka ba.
Wasu suna cewa kuna shan wasu tsummuka da wani abu wanda shi yake kawo muku irin wannan zaƙin murya.
Ni tun ranar da na fara waƙa ni ban taɓa shan komai ba.
Haka muryan kai yake kawo.
Haka Allah ya bani abuna.
To bara mu je waƙar Bahagon Balangada.
Gyara ya ja Allah wahidan, ka ji kiɗan ɗan balangada mai dambe, yaro mai lokaci abokin manya, kura baki buɗe na Alhaji Gambo, babba na Alhaji Yaro, babba na Alhaji Abu na Alhaji Yaro, mai jama zai wahala.
To Alhaji Labaran Dan Kwamba, waƙar kusan zamu iya cewa wannan ma ka ce ita ce kusan ita ce bakan miyar.
Kwarai kuwa.
Wannan waƙa kana alfahari da ita.
Wallahi sosai.
Me yasa kake alfahari da ita?
Kai, na farko a sanadiyar da ni yasa nake alfahari da waƙar nan, yaro nan ban taɓa sanin shi ba. Makera muka fara haɗuwa, yana ƙaramin sa. Muna tare da wani makaɗi mai suna Ɗan Ali na Alhaji Budan Kaiwa. A wannan lokacin ya fi ni kayan aiki, kuma an fi shi, an fi sani ne a kaina. To da Allah Ubangiji ya kaddara sai ga Bahago ya zo ya tarar da ɗiyan Gurmaɗa, ya yi wannan dambe ya kashe, ya yi wannan dambe ya kashe, sai wani mai gidansa Alhaji Dauda Kasanga, sai ya ce mini, "Labaran, ga kuɗi, ina son kawa wannan yaron waƙa." Lokacin ban da waƙarsa, Allah da iko da sai Allah ya bani wannan waƙa. To kuma ina yin ta sai ta ɗaukaka, ni ma na ɗaukaka, shi ma ya ɗaukaka. Akwai wani ajo da ake yi a kowane sati a Makera. Kowane ajo an kai, idan na yi waƙan nan zan samu kuɗin da baka yi tsammani ba, a sanadiyan waƙa ta da shi da waƙa Autan Cindo. To kaga dole in yi alfahari da wannan waƙa, dole na ne in yi alfahari da ita.
Gaskiya ne. To bara mu je waƙar Bahagon 'Yan Sanda.
Sabayi wahala ran gaba, daure dona baran sojoji, an gaishe ka baran 'yan sanda, kura uwar kare dan dole, babba na shugaban samarin Zamfara kwata, babba na Galadima ɗan Galadima, mai jama'a wahala na ci ne. Yo maza duna baran sojoji, an gaishe ka baran 'yan sanda.
Alhaji Labaran Dan Kwamba, wannan waƙa ta Bahagon 'Yan Sanda kusan zan iya cewa waƙa ce wanda gaskiya in kana yin ta, ba ma masoya Bahagon 'Yan Sanda ba, da yawa har wanda ba su son Bahagon 'Yan Sanda ma suna jin daɗin wannan waƙa.
Gaskiya.
A wanne shekara ne kai wannan waƙa?
To a shekara haɗuwanmu da Bahagon 'Yan Sanda Ni dai a baya bani da waƙarsa. Haɗuwan mu da shi Maraba, Allah ya bani waƙarsa.
Amma ba ka fara rera waƙa kenan?
A Maraba na fara yi masa waƙa gaskiya.
To ran da ka fara rera wannan waƙar, ya kaji?
Ko da na fara rera waƙa ma, ko zuwa bai yi ba. Alhaji Ya'u na Kefi, uban jamawan ƙasa gaba ɗaya, shi ya ce mini akwai ɗan dambe da yake mai gidana ne, ya ce mini akwai ɗan dambe Bahagon 'Yan Sanda. Ni ce wallahi ban taɓa ganin sa ba. Ya ce to ina son in masa waƙa. Sai kuma shi ma Allah ya bani wannan waƙa. Kuma da shi da Haruna ɗan ƙasa mai gwari da Nana, Alhaji Nana mai ƙahon hurawa, da wani mai gidana Alhaji Sadiq, da wani Alhaji Sanusi Birnin Kebbi. Sai ya zama to akan waƙan nan, kai ban ma san adadin su ba, amma dai su ne shugabanni, suna yi mini su Alhaji Baba Barau Galadima, suna yi mini alheri akan waƙan nan ban san adadi ba.
Ita wannan waƙa ta Bagon 'Yan Sanda, lokacin da ka rera wannan waƙa, lokacin da Bagon 'Yan Sanda ya fara jin wannan waƙar, ya ya ji, ya kaga yanayin motsinsa a harkar da?
To na farko dai muna nan Maraban nan, wata rana sai ɓamɓarewa ya gayyato su da shi. Shi Autan Ɗan Banza cikin su na fara sanin Autan Ɗan Banza akan kowa, don shi mun haɗu Lagos babu adadi. To sai ga Autan Ɗan Banza, ga Ali Zaki, ga shi Bahagon 'Yan Sanda. Sun zo gaba ɗaya su uku. Ranar da sun ka zo bai san ina wannan waƙan ba. Ni ba hana dai in ya je ta ko a rikodin ko a wani wuri ba. Yana shigowa sai na ɗauki waƙarsa. Shi na fara ɗaukan waƙarsa, na yi waƙar Autan Ɗan Bunza, sannan na dawo akan ɗan Ali Zaki. Shi ma ɗan Ali Zaki, shi kuma diye diye mun ka fara haɗuwa da shi. To ka ji ranar da mun kaɗu kuma da na kira shi sai ya nuna mini shi ɗin ne. Saboda ina son in kira namiji in ga cewa ya karɓi sunansa na namiji. Ko da za a kashe shi, zai nuna maka shi ɗin ne, ba wani ne ba.
Jarumi ne.
To alhamdulillah, to nan Bago ya ƙara shiga rayuwa na, saboda ya nuna mini cewa abin da ya kawo shi shi yake yi.
Lokacin lalle ka tabbatar jarumi ne.
Eh, na tabbatar da jarumi ne, kuma na tabbatar da shi ɗin ne.
Haka ne.
Shi kuma ya tabbatar da ni ɗin ne.
Haka.
Eh.
To misali Labaran Ɗan Gwamba, bara mu je waƙar Bahagon Sisko, ita ma ka ce kana daga cikin wanda kake alfahari da ita.
Ƙwarai ko. A raduwa yaro wane wahala ta yi. Kura baki buɗe maza na Jafaru kura. A dona kashe ka fake mai bi da mazaje. Albarkacin ka na san Alhaji Aminu mai anguwa na diye-diye. Na san Alhaji Tanko daraktan magina. Duna kari ka bari ƙato ya rutsa ka.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ita wannan waƙa ta Bahagon Sisko, ka ce ka ɗau shekaru kana wato da wannan waƙa, kamar shekara nawa ita kuma wannan waƙa?
Kai, waƙan nan farkon zuwa na Mina. Farkon zuwa na Mina na fara wannan waƙa, ko gani ne ban yi ba, amma yana da wani mai gida Alhaji Yaro a Mina. Shi nake ji yana ta labari ne, yana ta labari ne, to bai sa ni waƙar ba. Amma kawai wata rana sai na fito da wannan waƙar.
Kayan alfahari da wannan
Eh, shi ma ina alfahari da masoya, amma ba don shi ba, shi ba ba mu taɓa zama da shi Ba mu taɓa zama da shi mu ce mun samu sati ɗaya da shi ba, mu taɓa ba.
taɓa zama da shi shekaru. Haka ne.
Amma dai ina alfahari da waƙarsa, don duk yara ne da ke hawa waƙar nan su ma masu yi ne gwargwadon hali.
Haka. Misali Labaran Ɗan Goma, bara mu je waƙa ta ƙarshe, ko in ce ta kusa ta ƙarshe. Wai akwai waƙa da nake so ka rera min wanda ita ma na san kana alfahari da ita, an ba zan ga maka to sai ka gama rera wannan waƙa. Misali bara mu je waƙa Cin da Ɗan Gurma.
La ilaha illallah. Jalla sarkin baiwa, lillahi mai dare mai rana. Allah ka bani, Allah bani, jalla bani ina yaro na, ina tsufa ban wata yanga. To kun ji kiɗan jan zaki, Cindo ɗan guro maɗa, na bar guba gaba da gaba ba, duna na sarki uku, zaki na sarki Bello, amma ba gudu local government. Duna na Alhaji Shehu, maza na sarkin Bargo, kowa ka haye ma bai ji daɗi ba.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, shi Cin da Ɗan Gurmaɗa, an ce Allah ya masa rasuwa, haka ne?
A'a, yana nan da rayuwar shi.
Wani ne wanda aka ce ya rasu ne kam?
To lalle shi da Cindo na san da yana nan, ban ji wanda Allah ya wa rasuwa.
Amma yana harkar dambe har yanzu?
Eh, yana ɗaukar yara har yanzu, ko nan ya taɓa ɗauko yara, ya taɓa zuwa nan Nan wurin mu, eh.
Shi Cindo. Wannan waƙa ta kai shekara nawa da ka yi ta?
Tabɗi, wannan ai tun ina gara na. Don gaskiya ba ta kasa wajen shekara kusan 12 haka da farawa.
Eh, Labaran Ɗan Gwamba, akwai waƙar da yanzu haka Tana cikin waƙoƙinka wanda ba ka tashi dambe, ba ka tashi in an zo gidan dambe, ba ka gama dambe, ka gama waƙar dambe har ka tashi baka yi ta ba. Ita ce waƙar Sani Shagon Kwarkwada, wanda a nan ne ma ka fito da wani habaici, ko in ce wani karin magana, wato kai baka son mutum in bai son ka ne ko menene.
To kai ma
Zan so kai ran wannan waƙa, Alhaji Labaran.
Mai sama Allah Ubangiji na ba ni rabona. A yau da gobe shi ɗai na nika kuka. Dan gwamba yau da gobe mai kare muna kwana. Na kwankiran maza har yau ba su zo ba. Sani na Kwarkwada, barka ka da fama. Dan gwamba ni ba ni son mutum in bai ra'ayina.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, wannan waƙa kusan tana cikin waƙoƙin da baka shigowa gidan dambe ka yi ta ka gama dambe a harkar kiɗan dambe ka tashi baka yi ta ba. Me yasa?
Yawwa, ita kuma abin da a sanadiyya, lokacin da na fara zuwa Lagos, wannan sanin da kake ji sai da muka yi faɗa da shi. Na ɗauko itace zan buga masa aka riƙe. To bai sani ba, ban san shi ba. Yake kallo na, ni kawai makaɗin Gurmaɗa ne, ba ni son kudu, ba ni son Jamus. Ni kuma a rayuwa harkar kiɗa na gaskiya ba haka take ba. Yadda a Jamus ina nan ɓangaren Ali, haka na a Gurmaɗa ina nan ɓangaren Cindo. Don Cindo ya mi halacci, yadda Ali Kanin Bello ya mi halacci, haka Cindo shi ma ya mi halacci. Don yanzu duk abin da ya faru gare ni na ɗaukaka ko ci gaba, sanadiyar Cindo ne. Ina gida zaune ƙauye, daga ni daga damben ƙauye sai ƙauye. Cindo shi ya fara sa a fito da ni, a zo da ni Makwa. Daga Makwa muka je Zugurma, daga Zugurma muka sake muka hau mota muka je Lagos, muka tarar da marigayi Amadu Rikici. To duk wata ɗaukakar da Allah kai min, ni dai haka maka in zauna Lagos ne, shikenan. Sai kawai Allah ya Ubangiji ya kaddare abubuwa sun ka rinka ci gaba har ila yau. To ya zan yi in manta da Cindo? Duk yadda zan yi butulci, ai ba zan butulce ma Cindo ba.
Haka ne. Akwai wani batu wanda da na so maka shi tun da farko, kusan nan ce kusan shi za mu rufe wannan tabarmar shirin da shi. Wannan shirin na san akwai abubuwan da kila ba a gaya muku baki da baki, amma mu da muke muna harkar mutane za mu dinga jin maganan tsalli tsalli haka bakin mutane. Wasu suna cewa kuma kaɗa duk abin da mutum zai muku baya burge ku, haka ne?
Kai.
Ya za ka kare kanka da wannan magana?
Kai, wannan magana banza ce. Ni wallahi Ali mai bani ₦5 ya bani yau ya bani gobe, wallahi tallahi ba zan taɓa manta da shi ba. Sannan ni ta cikin iyayen gidana ban taɓa rena ko mutum ɗaya ba. Ko mutum ɗaya ban taɓa rena ba. Ni dai matsala ta guda ne, yadda ba na son in rena ka, ni ma ba na son ka rena ni. Idan na yi kuskure a right ɗinka, kana zama mai gida na, kira ni gefe, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Ni wallahi in dai kayi mu haka nan ka gama da ni. Amma wa ban yadda da ka fito fili ka ci mutunci na ba, shine ban yadda ba.
Gaskiya ne.
Wannan dai ne kawai ban yadda ba ni kawai. Amma magana wai a ce komi mutum ke yi muna wai baya birge mu, wallahi magana banza ce, kawai suka ce.
Haka. Alhaji Labaran Dan Gwamba, abu na ƙarshe a cikin wannan dama da ka samu, me za ka rufe wannan shiri da shi wanda kila ban tambaye ka ba?
To alhamdulillah, abinda dama nake da ƙuduri in faɗa wanda baka tambaye ni ba shine, na farko ni dai a harkar kiɗa na ban fito ƙarƙashin kowa ba. Kowa gani da kiɗa na ya gani ne kuma kamar yadda na ga wasu da kiɗansu. To a cire maganar gado ko rashin gado, shi zaruntaka Allah ne ke yin ta. Sannan kuma idan Allah ya baka, babu wanda ya isa ya anshe maka. A ƙarshe sai makaɗan da muke zaune da su lafiya nake son in faɗa a cikin wannan shirin. Na farko ina da mai gida Ali Mai Lahiya, ba don na bi shi waƙa ba. Ina da mai gida Isuhu Jango, ba don na bi shi ya koya min waƙa ba. Sannan muna da mai gida gaba ɗaya Sarki Baba Dan Moyi. Muna da Ali Kwasgara. Muna da Ashafa sarkin yaƙin mawaƙan dambe. To kira na muna ina da wani ɗan uwa shi kuma Alhaji Audu na Alhaji Bello Digi, wanda ya zama to ma shi yanzu ma yana yin shi yanzu ma ina iya waƙa yanzu in ji ta in ɗauke ta kuma in ta amfani da ita, baya damuwa, saboda na farko ni jinin shi ne, shi jini na ne. Sannan duk wanda nake so bayan shi ne fi sabilillahi, saboda so duka so ne, amma son kai yafi. To Alhaji Audu dan uwana ne, yanzu haka ina iya zuwa.
Makaɗin dambe ne shi ma?
Makaɗin dambe ne sosai. Yanzu haka yana a ƙasar abin nan, yana can wajen Abeokuta ɗin nan. Muna waya da shi yanzu haka sosai sosai. To shi sai in ce ma shi ɗan gado ne, saboda kawun mu Alhaji Bello Digi, shi ƙarƙashin wannan kawun namu ya fita. Kaga shi ya zama ɗan gado. Amma mu ba mu bi kowa ba.
Haka ne.
Don haka ni yanzu cikin 'yan dambe, cikin mawaƙan dambe, shi na san zai yi waƙa yanzu yanzu nan in ji ta nan ma ni ma in ɗauka In kofe ta sai in ta tafiya.
Ka kwafe ta. Haka ne.
Bai taɓa damuwa da ni ba, ni ma ban taɓa damuwa da shi ba.
Haka ne.
Shi ma in ya ji tawa ya ji ta mai yana iya ɗauka. Kai ni a shafa ma in ya ji nawa waƙa ya ɗauka, wallahi daɗi nake ji. In na ji waƙar da a shafa ya yi ta yi min, ina iya ɗaukan ta yi.
Haka ne. To misali Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wannan abu na ƙarshe shine na san a cikin firarrakin mu kana ba da lambar waya.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ma ba za mu fasa ba.
Iko
Zan so masoya masu bin mu a wannan shiri namu za su so su ji, dan shi harkar firarraki irin wannan, lokacin da wata firar ta tafi aka sa wata, lokacin ita kuma take tafiya sabuwa.
Gaskiya ne.
Eh, zan so ka gaya masu kallo lambar wayanka kamar yadda aka saba, yadda masu tuntuɓar ka za su neme ka.
Gaskiya ne. To ai lamba na ita dai ce hawa yau, masoyanmu, iyayen gidanmu, masu ƙaunarmu, ita dai ce 070 62 78 6759.
Ƙara mai.
In maimaita: 070 62 78 6759. Namba na kenan.
Ka faɗi wannan namba da yare na Turanci, to bara mu je kuma yare na Hausa.
To madalla.
Saboda Hausa.
070 62 78 67 59.
Haka ne, ka ƙara maimaita.
070 67 67 ba to ai ta makale.
Eh, Turanci ya Ya na Hausan kenan.
070 67. To ta makale, Ali.
Eh, a maimaita ce. Sifili bakwai sifili.
Sifili 70 67 8 7 78 67 59.
Haka ne. To masu kallo, za mu iya cewa kusan wannan shine ƙarshen wannan fira tamu da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, Galadiman makaɗan damben Najeriya, kuma shahararren mawaƙi na dambe a harkar dambe a tarayyar Najeriya. Masu kallo, kamar kullum dai ni ne mai gabatar da wannan shiri, sunana Aliyu Muhammad. Kamar yadda muka saba dai muke kawo muku wannan shiri a kowane lokaci a wannan shiri namu na Mu Tattauna. To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, mun gode da wannan lokaci da ka bamu. Idan lokaci ya ƙara bamu dama, za mu ƙara neman Labaran Ɗan Gwamba akan wani shiri. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, mun gode.
To masha Allah, ina godiya masu kallon mu, kuma muna yi muku fatan alkhairi. Na gode, bisalam.
To assalamu alaikum masu kallo.
Masha Allah.
Idan lokaci ya ƙara bamu dama, za mu ƙara gayyato Labaran Ɗan Gwamba a wannan fili namu da muku ƙara jin.